Akan Gaskiyata, babi na 89. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan jarida: To amma yallaɓai, wane mataki kuka ɗauka domin ruguza wannan ƙungiyar mai ƙarfin iko? Sannan za ku iya dawo da yaran da suka salwanta sanadin wannan ƙungiyar? Insha Allah, muna kan yin hakan. Don zuwa yanzu sauran ma'aikatanmu da ke ƙasashe daban-daban sun duƙufa a kan aikin zaƙulo duk wani mai alaƙa da wannan ƙungiya. Sannan za mu dawo da sauran yaranmu gida da aka kai wasu ƙasashe. 'Yan jarida: Yallaɓai, an ce akwai jami'an tsaro da yawa ta fannonin kowanne aiki da ke cikin wannan ƙungiya, kuma manya-manya masu faɗa a ji. Shin gaskiya ne kuwa? Haka ne, akwai su. Kuma insha Allah nan gaba kaɗan duk za a ji sunayensu bayan mun kammala aikinmu cikin gida. 'Yan jarida: Yallaɓai, da gaske ne raɗe-raɗin da ake ta faɗa cewar an kashe babban jami'in tsaron nan mai jarumtar aiki da kan tsorata 'yan ta'adda saboda rashin tsoronsa a wannan gumurzu, Ibrahim Abdallah Jigawa, wanda kowa ya fi saninsa da suna J. Yusuf ya faɗa yana murmushi. Gaskiya ba haka ba ne ba, Yallaɓai J yana nan da ransa, ko harbin bullet ɗaya bai shiga jikinsa ba. Don haka mutane su kwantar da hankalinsu, Ibrahim Abdallah bai mutu ba. 'Yan jarida: To amma me ya sa ya ƙi yarda kowa ya gansa har zuwa yanzu? Ko hakan yana cikin sirrin aikin ne? Dariya ya yi, ko kaɗan ba haka ba ne ba. Bai ɓoye kansa don ba ya son a gansa ba, sai dai wasu 'yan dalilai. Amma insha Allah nan da kwanaki kaɗan za a iya jin bayanai ma kai tsaye daga bakinsa. 'Yan jarida: To Allah ya sa hakan ta kasance. Na san kowa zai yi murna da hakan. Don zuciyar 'yan ƙasar nan tana cikin jimami da fargaba kam sosai. Ba su da burin da ya wuce su ga J da ransa a yanzu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahoton namu. Jama'a kuma ya kamata su kwantar da hankalinsu. Kun dai ji Yallaɓai J yana nan da ransa, sai dai wani dalilin ne ya ɓoye sa. Mun yi mun yi na son jin dalilin ɓuyar tasa hakan bai faru ba. Haka ma mun so jin ta bakin shugaban wannan hukuma, amma hakan ya ci tura. Mun kira wayarsa har kusan sau huɗu bai ɗaga ba. Ƙarfin haɗa wannan rahoton. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, kai mana maganin 'yan ta'adda. Kowa ajiyar zuciya ya sauke a ɗakin. Ya Khalil kam sai ya lumshe idanuwansa ma gabaki ɗaya. Alhamdulillah, jikinsu ya yi sauƙi sosai. Maganar 'yan dubiya kam ba a cewa komai. Manyan ogannin Ya Khalil sai zuwa suke yi duba shi. Haka ma waɗanda suke ƙasansa. Abokan Baffa ma da matansu. Ko da yaushe asibitin fam yake da mutane. Sai dai fa idon securities na kan kowa, gudun kar a cutar da ogansu. Amma ma tana ta samun lafiya, don bakin nan yana nan raɗam bai mutu ba. Da safe aka sallami su Ya Khalil, amma ban da Amma. Ai kam ta saka rigima akan ba za ta zauna ba. Ai ƙafarta ƙafar Ironta. Ita fa ba za a bar ta a wannan asibitin ba babu Iro, wani ya biyo dare ya sa ta a buhu. Ana ta lallashinta, aka nuna mata akwai securities za a bari suna tsaronta. Yau duk tsaron mutum ya kai Allah ne? Ni dai fa ba zan zauna ba. Duk waɗannan da kake gani Iro ya fi su jarumta. Ganinsa ya saka su wannan zazzare idanun. Da sun ga ya tafi gida, gyangyaɗi za su fara yi wa mutane har a je a sace ni ba su sani ba. Babu wanda bai dara ba a wajen nan. Ya Khalil ya taka a hankali gaban Amma. Hannunta ya kama ya sauko da ita daga gadon ba tare da ya yi magana ba. Shi ya taimaka mata ta kama sandunan da za ta yi tafiya. Sai da ta riƙe da kyau sannan suka fara tafiya a hankali. Tana ɗan ɗingisawa suka fice. Kowa da kallo ya bi su. Baffa ya yi murmushi tare da kallon su. To tsayuwar me muke yi ne? Sai mu tafi ai. Don Mu'azzam sun yi gaba da Amma.
Miskilancin na kusa har yanzu, shi yasa ba a yi mana magana ba. Duk ɗan darawa suka yi, sannan suka tattara komai suka tafi. A motar Sultan suka iske Amma da Khalil. Kowa sai ya shiga mota. Anty Zuwaira ta buɗe kusa da Khalil ta zaunar da Aisha, sannan ta koma gaba ta zauna kusa da Ya Sultan da zai yi tuƙi. Juyowa Ya Khalil ya yi, ya kalli Aisha da ta rakuɓe jikin murfin motar, ta lumshe idanunta. Tausayinta ne ya kama shi. A hankali ya saƙalo hannunsa ta bayan ƙugunta ya kwanto ta jikinsa. Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa, shi ma idonsa na kanta. Ya ɗage gira ɗaya tare da kanne idonsa ɗaya. Ɗan murmushi Aisha ta yi, ta maida kanta gefen hannunsa ta kwantar. Ya ɗan yi murmushi, tare da sumbatar kanta a hankali. Duk abin da suke yi Anty Zuwaira da Ya Sultan na kallon su. Murmushi kawai suka yi, amma babu wanda ya ce komai. Amma dai bata san wainar da ake toyawa ba, hankalinta na kan danna wayarta. Wai tana neman lambar Uncle Ma'aruf. Ba wata tafiya mai nisa ce ta kai su gida ba. Suna zuwa Mama ta ce Aisha da Khalil su wuce ɓangaren su kawai. Babu wanda ya ce komai. Khalil ya kama hannunta suka tafi. Tsaf suka tadda ko'ina. Da alama kullum sai an gyara ko'ina. Aisha ta zube saman gadon tana sauke numfashi, don har yanzu jikinta babu wani ƙarfi. Kallo Khalil ya bi ta da shi kawai, bai ce komai ba ya fara ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Aisha na daga kwance take kallonsa har ya gama. Ya ɗauki tawul ya ɗaura ma ƙugunsa. Sosai Aisha ta ga ramar da Ya Khalil ya yi a kwana ukun nan. Ruwan wanka mai ɗan zafi ya haɗa sannan ya fito. Idon Aisha a lumshe ta ji an ɗauke ta cak. Da sauri ta ware idonta a kansa. Ya ɗage girarsa duka yana kallonta. Ba za ta juri kallon ba, sai kawai ta lumshe idanunta. A tare suka yi wankan, ko na ce ya yi musu. Don duk Khalil ne ƙarfin komai. Aisha duk ba ta da wani kuzari a jikinta. Da kansa ya dawo da ita cikin ɗakin, ya ɗan murza mai, ya saka jallabiya milk colour mai gajeren hannu. Aisha ma ta ɗan dage ta shafa man, amma duk a wahalce. Burinta kawai ta kwanta. Tana gamawa Khalil ya taimaka mata ta sanya doguwar rigar da ya ajiye mata marar nauyi sosai. Ita kanta sai kuma kallon kanta take yi a madubi. Ta san rigar ta gama amsar jikinta, kai ka ce sai da aka gwada ta aka ɗinka, don ma ta ɗan rame. Tana mamakin a ina Ya Khalil ke ta zaƙulo kayan nan ɗai-ɗai haka ne. Bata samu amsar ba, sai ma ajiyar zuciya da ta sauke. Sakamakon jin hannun Ya Khalil a cikin sumar kanta yana warware ta. Duk ta cirkuɗe, saboda rashin samun gyara na kwana 2. Sai matse baki da riƙe hannunsa Aisha ke yi. Zafi take ji sosai. Amma bai ce komai ba ya ɗauki kum yana taje mata. Bayan ya saka mai sosai. Duk da haka zafi Aisha ke ji. Sai shh take yi, tana rirriƙe hannunsa. Amma muguntar Khalil, sai da ya ga gashin ya warware sannan ya maida ribon ɗin ya ɗaure mata a tsakiya. Sai tunzura baki Aisha take gaba, wai ita zafi. Yatsansa ya saka ya ɗalli bakin. Da sauri ta dafe da hannayenta sabida zafi. Tuni idonta sun cika da ƙwalla kuwa. Murmushi ya yi, ya duƙo a hankali ya sumbaci bakin bayan ya janye hannunta a kai. Har ya cire bakin, amma sai ya maida. Lallai masoyan nan sun yi missing juna kam. Sai da suka ji ana knocking ɗin ƙofa sannan Khalil ya zare bakinsa a wahalce. Jingina ya ɗan yi da madubin. Ya gama sauke numfashi na second sannan ya nufi ƙofar fita. Ita dai Aisha kunyarsa ce ta kama ta. Kanta na ƙasa ta kasa kallon sa ma. Yana fita ta miƙe ta haye gado ta kwanta. Hasna ya iske a bakin ƙofar falon bayan ya buɗe. Sannu ta yi masa cikin ladabi. Ya jinjina mata kansa. Ita kuma ta miƙa masa basket ƙarami da ke ɗauke da kuloli. Ta ce, "In ji Umma amarya, Karɓa ya yi ya koma ciki, ita kuma ta juya ta tafi. Bin Aisha ya yi da ke kwance a kan gado da kallo. A ransa ya ce, "Yarinyar nan duk ta zama raguwa wallahi." Saman sofa ya zauna ya ɗora basket ɗin abincin saman ƙaramin tebul na glass da ke gaban kujerar. A hankali ya furta, "Aisha." Tunda abin nan ya faru, sai yanzu ta ji muryarsa. Ko a asibiti aka zo duba sa baya ma kowa magana, sai dai ɗaga kai ko girgizawa yayin da aka yi masa magana ko tambaya. Aisha ta ɗan ɗago idanunta da suka fara shanyewa saboda barci, ta amsa da na'am. Ya ce, "Sauko ki ci abinci, sai ki kwanta." Kanta ta girgiza masa alamar ta ƙoshi, tana yatsuna fuskarta. Bai ce komai ba, ya shiga buɗe abincin. Jollof ɗin macaroni ce da ta ji kayan vegetables da busasshen kifi, sai ƙamshi take yi kuwa. Ɗago ido ya yi ya sake kallon Aisha ya ce, "Kin ga fa, macaroni ce." Kallon abincin Aisha ta yi, haka kawai ta ji tana sha'awar ta ci. Sai ta sauko ta nufo shi. Zama ta yi kusa da shi, ta jingina a jikinsa, duk ta koyi son jikin tsiya. Bai ce komai ba ya ɗauki plate ɗaya ya zuba abincin. Cokali ɗaya ya saka ya gyara zamansa sosai. Sai da ya fara ci sannan ya ɗiba ya kai bakin Aisha. Bakin ta buɗe bayan ta yi bismillah. Haka suka ci abincin a tsanake, yana ci yana bata har suka kusa cinyewa. Amai Aisha ta fara ji. Tsayawa ya yi da bata abincin, ya yi saurin zuba ruwan lemon citta a cup ya bata kaɗan ta sha. Allah ya taimaka, aman ya tsaya bata yi ba. Sai kawai ya daina bata abincin. Ya jingina ta da kujera tare da tattara kayan ya fita da su. Mintuna kaɗan sai gashi ya dawo. A kwance ya iske ta saman sofa. Tashin ta yayi yana faɗin, "Ki bari mana abincin ya ɗan narke, bebin ya samu cikin salama shi ma." Ita dai bata ce masa komai ba, sai kallonsa da ta ɗanyi. Ta maida kanta gefen kafaɗarsa ta kwantar tare da lumshe idanu. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke. Ya jingina kansa da kujera ya lula duniyar tunani da ya zame masa aboki a halin yanzu. Baya jin daɗin komai sama da tunani. Shi kaɗai yake yi ya ji ɗan sanyi a ransa. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, har dai Aisha ta fara isarsa da mutsu-mutsu, saboda ta gaji da zaman. Gashi barci take yi ƙasa-ƙasa abinta. Buɗe idanunsa ya yi a kanta, ganin barcinta take sha ya girgiza kansa. Ɗaukar ta ya yi, suka koma saman gadon. Bayan ya kai dubansa ga agogon da ke ɗakin, ganin da sauran lokacin sallah shi ma sai ya kwanta. Gyara ma Aisha kwanciya ya yi a jikinsa. Hannunsa ɗaya na saman cikinta yana shafawa a hankali. Wata ƙaunarta da soyayyarta tana kuma haɓaka a zuciyarsa. Murmushi ya ɗan suɓuce masa da ya tuna ranar da ya fara ganinta. A hankali ya kai bakinsa saman goshinta ya sumbata. Har yanzu fuskarsa ɗauke da sauran murmushin. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Kuma ƙanƙame ta yayi tamkar za a ƙwace masa ita. Har sai da ta ɗan motsa sannan ya sassauta mata. Haka ya cinye lokacin barcin nasa da tunani iri-iri, waɗanda suka shafi al'amuran rayuwarsa daban-daban. Kiran sallah ne ya saka shi tashi. A hankali ya zare Aisha daga jikinsa don ya lura tana jin daɗin barcin nata. Pillows ya ɗan saka mata, sannan ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Bai tashi Aisha ba ya fice masallaci, bayan ya kulle ta ta baya. Duk da akwai securities zagaye da gidan, hakan bai sa shi jin yarda da kowa ba. In har mutum irin Momi za ta iya aikata abin da ta aikata, to kuwa bai kamata zuciyarsa ta amince da duk wani makusancinsa ba a halin yanzu. Har yanzu bai gama farkawa daga magagin barcinsa ba. Don maganar gaskiya, har yau ɗin nan tunaninsa a birkice yake. Ya kasa samun natsuwar warware komai da ke danƙare a zuciyarsa. Ballantana ya fahimci komai dalla-dalla.
Sai dai, yana kamanta rashin fahimtar tasa da neman san dalilin Momi na aikata waɗannan abubuwan masu kama da labarai ko kuma tatsuniyoyi. Har ya dawo daga masallaci, Aisha na ta barcinta. Zama ya yi gefen gadon, saitin face ɗinta.